Arsenal na sa ido kan ɗan wasan Bayer Leverkusen Moussa Diaby, amma za su iya fuskantar hamayya daga ƙungiyoyin Newcastle United, Paris Saint-Germain, waɗanda su ma aka bayyana cewa suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Wani labari ya bayyana cewa Atletico Madrid ta fito a matsayin masu fafutukan neman ɗaukar ɗan wasa Roberto Firmino a matsayin ɗan wasa na kyauta idan kwantiraginsa ya ƙare a Liverpool a bazara, in ji Mundo Deportivo. A nan kuma an bayyana cewa Bayern Munich na ci gaba da sanya idanu kan matsayin ɗan wasan gaban Juventus Dusan Vlahovic a ƙungiyar, in ji Calcio Mercato. Wani rahoto ya bayyana cewa Pep Guardiola ya tattauna da Alexis Mac Allister, kuma ɗan wasan wanda ya lashe gasar cin kofin duniya tare da Argentina, yanzu babban zaɓi ne ga ƙungiyar Manchester City a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, in ji TNT Sport Argentina. A nan kuma an bayyana cewa Lionel Messi bai yanke hukuncin ƙin buga wasa a ƙasar Saudiya ba, inda abokin takararsa Cristiano Ronaldo yake fafata wasa. An bayyana cewa mahaifin Messi yana neman a biya shi albashin euro miliyan 600 a ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiyan, kamar yadda El Chiringuito TV ta bayyana. Kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa Marcus Thuram har yanzu yana shirin barin ƙungiyarsa ta Borussia Mönchengladbach a kyauta a wannan bazarar. Amma duk da haka, an bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyoyin Bayern Munich da Chelsea dukansu ba sa sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda Pleti Goal ta bayyana. Wani rahoto ya tabbatar da cewa Barcelona na shirin cimma yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Inago Martinez a kan kyauta. Kwantiragin ɗan wasan na Athletic Bilbao zai ƙare ne a lokacin bazara, in ji Relevo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta shirya bawa ɗan wasanta Kaoru Mitoma garaɓasar hazaƙar da ya a kakar wasan da ta gabata, tare da maƙudan kuɗaɗe da kuma tayin kwantiragi na dogon lokaci, in ji jaridar Nantimin. Rahotanni da dama sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan Real Madrid kuma kociyan Castilla Raul ya kafa kansa a matsayin babban wanda yake son maye gurbin Carlo Ancelotti a matsayin babban kocin babbar ƙungiyar idan ɗan Italiyan ya bar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya, in ji jaridar AS. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Toni Kroos ya yanke shawarar ci gaba da zama a Real Madrid don aƙalla ƙarin kakar wasa guda ɗaya, in ji Mundo Deportivo. A nan kuma an bayyana manyan ƙungiyoyin Turai da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen. An bayyana Manchester United tana son ɗaukar ɗan wasan. Manchester City tana cikin jerin ƙungiyoyin da ke zawarcinsa. Haka zalika an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da PSG. Dukan ƙungiyar da za ta iya ɗaukar ɗan wasan na Napoli aƙalla sai ta kashe sama da euro miliyan 100 domin siyan ɗan wasan gaban, kamar yadda Florian Plettenberg ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa wakilai na Real Madrid sun ziyarci Jamus don ganawa da Jude Bellingham da danginsa bayan da suka sanya ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 19 a matsayin babban burinsu a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, in ji jaridar AS. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Aymeric Laporte a shirye yake zabtare albashinsa na euro miliyan 7 a shekara domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga Manchester City a lokacin bazara. Kamar yadda jaridar Sky Sports ta tabbatar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba ta son siyar da ɗan wasan gabanta Harry Kane a bazara, duk da kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 29 zai ƙare ne a shekarar 2024, kuma har kawo yanzu ɗan wasan gaban na Ingila bai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta Spurs ba. A nan kuma ɗan wasan gaba Erling Haaland yanzu shine ɗan wasa na uku da ya ci ƙwallaye biyar a wasa ɗaya a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, bayan Luiz Adriano na Shakhtar a karawar da ya yi da BATE Borisov a shekarar 2014, da Lionel Messi shi ma wanda ya ci ƙwallaye biyar a wasa ɗaya lokacin da yana Barcelona a shekarar 2012 a karawar da Barcelona ta yi da Bayer Leverkusen. Sai kuma ɗan wasa Erling Haaland wanda ya kafa wannan tarihi a wannan makon a karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi da RB Leipzig. A nan kuma jaridar ƙasar Sifaniya El Nacional ta rawaito cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG sun tantance wanda zai maye gurbin kocin kulob ɗin Christophe Galtier.
Tsohon kocin na Lille ya kasa jagorantar ƙungiyar ta Paris zuwa ga lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, yayin da aka fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG daga gasar ta cin kofin zakaran nahiyar Turai a wasan zagaye na 16. Rahoton ya yi nuni da cewa a halin yanzu tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Zinedine Zidane ne kan gaba wajen zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.